Kun san a ciki na ce gwamnan Bauchi yana so ya tada rikicin addini a Bauchi saboda siyasa. Me yasa na faɗi haka? A yanzu nan daidai wajen ƙarfe 6 da minti 26 an kawo mun sammaci, gashi ku ɗauka. Me kake ne wai kai? Gata. Kowa ya ganta? In dai kun ganta zan yi bayani. Yanzu yanzu a kawo mini. Wadda bai kamata a ce bayan ƙarfe 6 ma a ce an yi sabis ɗin mutum ba, amma dai gashi yanzu aka kawo, na kuma karɓa, na sa hannu. In ce an gani, to barin karanta muku ji. Bauchi State Judiciary, Upper Sharia Court number 1, Bauchi, daga ofishi na CR, number na ƙaran gashi nan 120. Ƙara aka ce between Commissioner of Police, Bauchi State, and Dr. Imam Idris Abdulaziz. Kun san dama can da aka kai wajen magistrate da farko, nan ma an kai ta ne a ƙarƙashin Commissioner of Police, yana wakiltan 'yan ɗariƙa na ƙungiyar Fitiyanul Islam ko Fitina Islam. Akai aka kai, da aka je kuma gwamnati ta ƙaura a ƙarƙashin Attorney General, wadda aka saukar da su, ina jin ko jiya ne ko shekaran jiya, a ƙarƙashinsa ne lauya ya tashi mai suna Idris, me ya sakan nan ɗinsa, Salisu Idris, wanda yana jin kamar shine sakatare a wannan ɓangare ɗin lauyoyi na gwamnati. Da kansa ya tashi ya roƙi shi alƙali na magistrate court cewa yana son za su karɓi wannan case daga wajen 'yan ɗariƙa, ya zama da gwamnati muke yi, wato ni da gwamnati kenan, gwamnatin ƙaura. Kuma alƙalin ya bayar, 'yan sanda ma sun bayar. To sai sa abin mamaki sai aka sake cewa kuma ba su Commissioner of Police. Ko kuma mu ce Attorney General ya karɓa a ƙarƙashin sa da a yi, a ce kuma ba su Commissioner of Police, ai bata taso ba, tunda su sun riga sun yi handing over, sun miƙa. Yaushe na sake cewa kuma da ni da Police Commissioner of Police muke shari'a? Kun roƙa, kotu ta baku, lauyoyi na sun yadda, OC Legal ya yadda, yanzu kuma sake cewa an maida ita Upper Shari'a Court 1 kuma dudu da Police Commissioner. To ya kamata ku sani, kowa ya ji karara, wannan kotu da aka kai ni an gaya mun alƙalinta ɗan ɗariƙa ne, ɗaya kenan. Kuma dama da suka fara ƙara na 'yan ɗariƙa ne. To kun ga gwamnan Bauchi yana so ya haɗa faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da ahalin sunna.
Tabbas, tabbas.
Yana so ya haɗa faɗa tsakanin 'yan ɗariƙa da ahalin sunna a Bauchi. Wato yanzu yana son ku ahalin sunna, ba na duniya ba don ya haɗa faɗa da su, ba na Najeriya ba don ya haɗa faɗa da su. To yanzu abin da yake so na Bauchi, saboda haushin abin da ake yi, yana son duk inda kuka ɗan ɗariƙa ku buge shi, shi kenan sai rikici ya tashi. Haka yake so ya zama an samu religious crisis tsakanin almajiran Malam Idris Abdulaziz, ni kenan, da 'yan ɗariƙa, kuma wanda ya haɗa shi ne gwamnan Bauchi. Kun fahimta ko ba ku fahimta ba ne? A samu daman daɗa cutar da mu. Dama da na fahimci plan ɗinsa wancan karo da aka kai ni kotu, aka kai ni kurkuku, yasa na aiko na ce muku kwantar da hankali, kada wani ya yi fitina, kuma kuka ji kuka amsa. To yanzu ya sake kunno wata wutar. To amma kafin a je kotun, ku saurare ni ku ji tsaf. Mun yi bincike, a doka yanzu babu shari'ar musulunci a Bauchi. A Court of Appeal na Jos ta yi cancelling ɗin shari'ar musulunci a Bauchi, babu ita. An kuma ƙoƙarin ɗaukaka ƙara wajen Supreme Court. Hasali ma alƙalin da ya yi wannan hukunci alƙali ne na Benue, Wani Kirista a ƙarƙashin CAN ya mutu, a satin da ya mutu, lauyan nasu ma ya mutu. To har yanzu maganan da ake yi, Supreme Court bata dawo da shari'a na Bauchi ba. To tun da a Bauchi babu shari'a, kuma an kai ni na ƙarshen shari'a, da wani doka da hukunta ne? Kotun shari'an babu ita. Duk abin da ake da sunan shari'a ana yin sa local ne, local ne, ba bisa doka ba ne, kuma ana zuwa gaba da a rusa. So da haka nan, wa kafallahu almu'min alqitala. Muna zuwa shari'a, ku sani in muka zo da mu shigar da PO. Ba ku da daman hurumin ku yi wannan shari'a, ba ku da ita a doka, babu, sai an je Supreme Court tukunna. Wannan mun yi magana da SAN wadda abun yake hannunsa, shine ma yi ta ƙoƙari wajen Sarkin Musulmi, wajen waye, a dawo Bauchi State da shari'an ta. Har yanzu ba dawo ba, ba ma tattauna matsalan ba, saboda ba a da wata dokar da za a hukunta ne a ƙarƙashin ta. Kowa ya sani, gwamna ne ke so ta da fitina a Bauchi. Kowa ya ji abin da yake sa yake so ta da fitina din, saboda magudin zaɓe da ya yi, kuma an gano magudin kala-kala, an je kotu, yana jin tsoron za a ƙwace. To yana sai ƙoƙarin kafin ya bar kujeran ya tada fitina. Wannan shine gaskiyar magana. Yana son kafin ya bar kujeran ya tada fitina. To wannan fitina da zaka tayar, insha Allahu za ta ci ka, kuma za ta ƙare a kanka da iyalanka. Za ta ci ka, za ta ci haulan gidanka, za ta ci ka, za ta ci zuriyanka. Don ka faɗa da dukkan salaf da ahlus sunna na duniya, ba na Najeriya ba, ka haɗa faɗa da su, da na Afirka, da na Najeriya, da na Bauchi, kuma insha Allah sai mun ga bayanka. Sha'a man asha, sha'a man sha'a, wa aba man aba, sha'a man sha'a, wa aba man aba. Wannan shine matsayin mu. Saboda haka nan takardar na karɓe ta, amma ba su da shi a doka za su hukunta ni, don ba ma shari'an a Bauchi. Duk wani abin da aka ƙarƙashin shari'ar Musulunci a Bauchi illegal aka yi, local aka yi, ba gaskiya ba ne. Kuma muna zuwa gaba da abu gota. In kuna son hukunta, sai kun je Supreme Court an dawo wa Bauchi State tukuna da shari'an ta, don babu ita, an soke ta a shari'a Court Appeal. Kuma dalilin soke ta shine akwai wani yaron da ya musuluntar da wata Kirista a nan Bauchi, ya aure ta. Sai CAN suka shigar da ƙara, suka ce wannan ba aure ba ne, an musu fashin 'yarsu ne aka ɗauke ta, kamar yadda Boko Haram suke ɗaukan 'ya'yan mutane su je su aure su, haka aka yi musu. Da aka yi shari'an a nan Bauchi, suka ci a'a menene, shi yaron da aka yi wannan shari'in ya ci nasara, sai CAN suka ɗauka ƙara zuwa Jos. To ana zuwa court, shine wani alƙalin da ya mutu, Kirista ne, shine ya soke shi abin shari'a ta Bauchi gabaki ɗaya. Saboda haka nan ba a isa a yi wani abu ba sai an je Supreme Court an dawo da sai zuwa Bauchi ba maganar shari'a, babu ita. Kowa ya ji wannan ko bai ji ba? Saboda haka muna zuwa da mu ce wannan kotu ba ta da hurumi, balle ma ta kai ni kotu, ba ta isa ba. A ƙarƙashin dokan babu ita, shari'an babu ita, hurumin babu ita. Sai mu ga abin da za ku yi. Kuma alƙalin da aka yi ne an gaya mun cewa ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗan ɗariƙa bai sai mun shari'a ba, dama su suka kai wannan ƙara, su ne, bai isa ba. Sai ku nemi kotun da za ku kai. Kowa ya kansa ya waye, kun san halin da ake ciki. An sa ranan shari'a ɗin shine 31 ga watan 5 na wannan wata, watan 5. Don haka nan 31 ga watan 5 ku tafi kotu, ku je ku cika. Ku je kotu ku cika. Kowa da kowa ya je. Bari mu ga yadda alƙalin zai mana shari'a a matsayinsa na ɗan ɗariƙa, dama suka kai ƙaran, da mu gani. Waye bai fahimta ba? To ku yi addu'a wannan gwamnati Allah ya karya ta. Allah ya karya ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا، كلا.